Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel namu mai suna labaranmu na yau da kullum. A yau kuma muna ɗauke da wani labari na ban al'ajabi daga jihar Borno, inda Bahaushe ke cewa abincin wani gubar wani. Idan za ku tuna a baya mun zo muku da labarin ambaliyar ruwa wacce ta faru a jihar Borno, wacce ta yi sanadiyyar mutuwar mutane da lalacewar dukiyoyi da lalacewar gidajen al'umma. Muna roƙon Allah ya maida masu mafi alkhairi a cikin abin da suka rasa. So amma sai dai duk da bata yi wasu daɗi ba, wasu kuma abin ya zama sabon farin ciki. Sanadiyyar samun hankalin mutane da yawa masu taɓin hauka a jihar, wanda ake zargin wannan ambaliyar ruwa ce ta wanke sihire-sihiren da aka yi masu aka birne a cikin ƙasa. Ko ya wannan lamari ya kaya, sai ku biyo mu domin samun wannan labari.
Sihirce-sihirce da aka binne a kaburbura makabarta, wanda a sanadiyar ambaliyan nan ruwa ya shiga ya tona wa'annan sihirce-sihirce, sihirin da ya lalace Allah kaɗai ya san yawansu. Don hakika shaidanu sun yi koke-koke. Kuma akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa tun zamanin da gwamna Goni yake gwamna ya haukace, kuma sihiri aka yi masa. Tun daga 79 zuwa yau shekara nawa? 89, 99, 2009, 2019, 2024, shekara 43 mahaukaci ne kuma sihiri aka yi. Amma da wannan ambaliyar ya zo, ambaliyar ya bi kan sihiri da aka yi masa, wallahi sai ya warke, ya koma cikakken mutum kamar bai taɓa yin hauka ba. To kun ga wani lokacin Allah zai jarrabi bayinsa da wata masifa, wasu zai musu ba daɗi, wasu kuma zai zame musu alheri. Kuma an kaga mutanen da suka samu lafiya waɗanda aka yi musu sihiri da waɗanda ba a sani ba yadda sihirin ya lalace, wallahi za ku yi mamaki. Shi yasa muke cewa duk lokacin da Allah ya yi abu, to abin nan alheri ne. Mun san jarrabawa ce ba daɗi, kuma ba ma fatan irin wannan masifa ta sake maimaituwa. Allah ya mayar mana da hasara da muka yi. Wayanda suka zo da taimako, musamman ma gwamnatin jihar Borno da sauran gwamnatoci.
To jama'a, kun dai ji yadda lamarin ya kaya. Ubangiji Allah ya ba duk marasa lafiyan mu ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya ya ba mu ikon amfani da ita. Mun gode da gudunmuwarku. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ba ku yi mana subscribe ba, ku taimaka ku danna mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.